Wasa ba.
Bai zo da shirin yin wargi ba.
Alaikum, sunana Borno, ku zo 'ya'yana 'yan Borno.
Ku ƙara yau kishin Borno.
Ku dafawa gwamnan Borno.
Profesa Yusuf Kwino.
Ku ba shi haɗin kai 'yan Borno.
Ya zo da shirin aiki Borno.
Na bunƙasar ilimin Borno.
Da hanyoyi a jihar Borno.
Ruwa ya wadata ga 'yan Borno.
A yau noma a jihar Borno.
Matasa sai sana'a Borno.
Samun aiki ga mutan Borno.
Ɗan gudun hijirar da ya bar Borno.
Ya dawo gida ya yi zaune.
Shi ne burin gwamnan Borno.
Farfesa Baba Gana a Borno. Bai zo
A cikin watan Satumbar shekarar 2025, gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya fara gudanar da ayyukan shi ne da karɓan bayanan kwamitin da aka naɗa kan zamanantar da harkokin ilimi da cibiyoyin koyar da sana'o'i a jihar Borno. Da yake karɓar jawaban a gidan gwamnati da ke cikin birnin Maiduguri, Farfesa Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa wannan kwamitin an kafa ta ne domin sake farfaɗo da darajar jihar a idon duniya da kuma inganta harkokin ilimi da koyar da sana'o'i tare da sake samar da kimar harkokin ilimi kamar yadda da yake a baya. Gwamna Babagana Umara Zulum ya ƙara da cewa hakan zai tallafa matuƙa wajen haɓaka harkokin tattalin arziki na jihar Borno, yayin da ya jaddada cewa samar da kafofi da makarantu don ingantaccen ilimi da kuma koyar da sana'o'i zai ba da damar cike rarar da ke tsakanin yin karatu da kuma tafiyar da shi a aikace don samun taro da kwabo, ta yadda zai zama babu zaman kashe wando, musamman ga matasa. Gwamna Babagana Umara Zulum ya yi matuƙar yabawa ga kwamishinan harkokin ilimi na jihar Lawan Abba Wakilbe bisa irin ƙoƙarin shi, sannan ya yi umarni ga ma'aikatar da ta yi la'akari da irin wannan tsari a makarantun tsangaya.
I want to assure you that
Mun cimma nasarori da yawa wajen samar da ƙwarewar sana'o'i ga matasanmu. Duk da haka, a hanya mun fahimci cewar har yanzu ba mu yi isasshe ba. Mun yanke shawarar kafa wannan kwamiti domin sake daidaita tsarin ilimin fasaha da sana'o'i a jihar Borno.
Da yake gabatar da bayanan da kwamitin ta tattaro ga Gwamna Babagana Umara Zulum, shugaban kwamitin na zamanantar da harkokin ilimin na TVET, Alhaji Gwani Ibrahim, ya tabbatar da cewa lalle kwamitin ta tattaro bayananta ne ta hanyar ziyartar dukkanin wuraren da suka dace tare da masu ruwa da tsaki da kuma yin aiki a ilimance. Hakanan a cikin watan Satumbar ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya kaddamar da Pro-Chancellor kuma shugaban majalisar zartarwa na Jami'ar Kashim Ibrahim, wato Muhammadu Indimi, a gidan gwamnati da ke cikin birnin Maidugurin jihar Borno. Inda Gwamna Babagana Umara Zulum ya yi kira da su bunƙasa harkokin bincike da samar da wasu damammaki na musamman tare da shawo kan matsaloli yayin da jihar ke wani yanayi na farfadowa daga halin ni'yasu. Gwamna Babagana Umara Zulum ya yi matuƙar bayyana farin cikin shi yadda jami'ar ta yi tashin doron zabi daga ɗalibai kimanin 300 har ya zuwa 10,000 a cikin shekaru 6. Sannan ya yi kira ga majalisar zartarwa ta jami'ar da ta yi ƙoƙari wajen bunƙasa jin daɗin malamai da sauran ma'aikata tare da ci gaba da bawa ɗalibai ingantaccen ilimi, sannan kuma da martabar jami'ar da gudanar da nagartaccen shugabanci.
You are now the legal custodians of this university's destiny.
Ku yanzu masu riƙe da doka da makomar wannan jami'a, an ba ku wannan muhimmiyar amana domin ku samar da jagoranci mai tsari, ku tabbatar da gaskiya a sha'anin kuɗi, ku ɗaga ka'idojin ingantaccen ilimi, sannan ku kula da walwalar malamai da ɗalibai. Mun kafa cibiyoyin ƙwarewa guda shida, kuma mun haramta 'yan daban siyasa domin karkatar da kuzarin matasanmu zuwa harkokin ilimi da sana'o'i.
To you all.
Da yake jawabi, shugaban majalisar zartarwa na jami'ar wanda shine Pro-Chancellor, wato Muhammadu Indimi, ya bayyana amincewar shi da wannan matsayi da Gwamna Babagana Umara Zulum ya ayyana mashi, sannan ya ce zai yi ƙoƙari wajen bawa mara kunya ta hanyar yin dukkanin abin da ya kamata.
Na amince da wannan matsayi ne saboda dole na tallafa wa jihata. Ni da abokan aikina za mu yi iya ƙoƙarinmu mu kawo canji mai amfani a jami'ar.
A cikin watan Satumbar ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya jagoranci tawagar zauren gwamnonin Arewa maso gabashin Najeriya suka ziyarci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a Aso Rock Villa, birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda suka gana da shugaban ƙasar kan muhimman abubuwa da suka haɗa da kammala ayyukan manyan tituna 17 cikin takaitaccen lokaci da kuma dawo da aikin haƙar mai da kyau, musamman ma a Kolmani.
Da kuma turakun nan na yankunan tafkin Chadi, inda Gwamna Babagana Umara Zulum a madadin gwamnonin na arewa maso gabashin Najeriya ya yi kira ga shugaban ƙasa da ya yi ƙoƙarin kammala ayyukan titunan da ke kan gudana, sannan kuma har ila yau tare da yin kira shimfiɗa titin nan da ta haɗa jihohi shida na arewa maso gabashin Najeriya, hanyoyin da suka haɗa da titin Maiduguri zuwa Kano, hanyar jirgin ƙasa daga Port Harcourt zuwa Jos zuwa Bauchi zuwa Maiduguri, kana hanyar Bama zuwa Mubi zuwa Yola, hanyar Wukari zuwa Jalingo zuwa Yola, hanyar Duguri zuwa Mansur inda aikin NNPC ke ci gaba da gudana, kana hanyar Bauchi zuwa Gombe zuwa Damaturu, kana hanyar Gaidam zuwa Damaturu da kuma Bauchi zuwa Ringi zuwa Nasaru Babal Road da kuma hanyar Gombe zuwa Potiskum, kana hanyar Damaturu zuwa Biu. Kazalika Gwamna Babagana Umara Zulum ya gabatar da hanyar Alƙaleri Futuk da hanyar Maiduguri zuwa Damboa zuwa Yola, Gombe zuwa Ibi Shandam zuwa Monguno zuwa Baga da kuma Maiduguri zuwa Ngala zuwa Bama zuwa Banki, wanda babu shakka za su tallafa wajen haɓaka harkokin tattalin arzikin yankin. Sannan Farfesa Babagana Umara Zulum ya yi matuƙar yabawa ga shugaban ƙasa bisa irin ƙoƙarin shi na ci gaba da wanzar da zaman lafiya tare da ba da tabbacin ci gaba da marawa ragamar gwamnatin shi baya. Da yake jawabi, shugaban ƙasa ya gode wa zauren gwamnonin tare da ba da tabbacin cewa zai yi ƙoƙari wajen samar da buƙatun na arewa maso gabashin Najeriya. Ya kasance dai a tare da Gwamna Babagana Umara Zulum akwai Muhammad Inuwa Yahaya, gwamnan Gombe, da kuma Bala Muhammad, gwamnan Bauchi, kana Mai Mala Buni, gwamnan Yobe, Ahmadu Umaru Fintiri, gwamnan Adamawa, Agbu Kefas, gwamnan Taraba. Hakanan a cikin watan Satumbar ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya ziyarci Gajiganna da Magumeri domin buɗe makarantu na zamani da suka haɗa da makarantar sakandare kuma babbar kwalejin Islamiyya, tare da yin umarnin ciyar da ɗaliban abinci a manyan kwalejojin Islamiyyu na faɗin jihar baki ɗaya. Inda Gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa bikin buɗe makarantar wani abu ne wanda tarihi ba zai manta da shi a fannin ilimi ba ga al'ummar Gajiganna, wanda makarantar sakandaren ta rushe ne tun a shekarar 2013. Gwamna Babagana Umara Zulum har ila yau ya bayyana cewa gina makarantar sakandare da kuma babbar kwalejin Islamiyyar Gajiganna an yi ne domin cike gurbin rarar ilimi a yankin, bayan da ya jaddada cewa babu shakka akwai buƙatar hakan a arewacin jihar ta Borno, wato ilimi na zamani, sakamakon an bar su a baya.
We have remained unwavering in our commitment to revitalizing the Tsangaya education system.
Gyare-gyarenmu sun kasance na natsuwa kuma na daidaito. Muna kiyaye darajar karatun addini na gargajiya tare da tabbatar da sabbin darussa na zamani da horar da sana'o'i.
It is a renewal of hope and fulfillment of promises.
Yayin da kwamishinan harkokin ilimi na jihar Borno, Lawan Abba Wakilbe, ya ƙara da cewa babban manufar ragamar gwamnatin Babagana Umara Zulum shine ta samar da kyakkyawan sauyi a jihar Borno ta hanyar bawa ilimi fifiko, inda ya ayyana gina makarantu biyun a matsayin cika alkawari na gwamnatin Babagana Umara Zulum kan kawo sauyi, cewa kuma lalle hakan zai haifar da ɗa mai ido a fannin ilimi.
Under the distinguished leadership of the number one governor, Professor Babagana Umara Zulum.
Mai girma, ina alfahari da cewa a ƙarƙashin jagorancinka an riga an kammala manyan makarantun mega guda 104, kuma wasu guda 35 suna ci gaba da gini. Wannan babban nasara ce da ta nuna ba kawai gini ba, har ma hangen nesa, jagoranci da kuma jajircewar raya makomar al'umma.
To generations yet unborn.
Ɗan majalisar da ke wakiltar arewacin jihar Borno a zauren majalisar dattawa na ƙasa, wato Muhammad Dahir Monguno, da kuma ɗan majalisar da ke wakiltar Gubio da Kaga da Magumeri a zauren majalisar wakilai, Usman Zanna, haka zalika da sakataren hukumar tsangaya Abdulkadir Abdulkarim Haruna da kuma shugaban ƙaramar hukumar Magumeri Abubakar Abdulkadir, dukkansu sun tofa nasu albarkacin baki tare da ba da tabbacin cewa za su ci gaba da tallafa wajen cimma manufofin ragamar gwamnatin Babagana Umara Zulum da kuma tallafawa makarantun. Hakanan dai a cikin watan Satumbar ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya ziyarci Darajamal, yankin da 'yan ta'addan ƙungiyar Boko Haram suka kai hari tare da kashe kimanin mutum 63. Farfesa Babagana Umara Zulum da wannan al'amari ya yi matuƙar sosa zuciyar shi, ya yi Allah wadai da wannan mummunan hari, inda ya jajanta wa iyalan waɗanda abun ya shafa, sannan ya yi kira da hanzarin horar da runduna ta musamman da za ta tallafa wajen cimma ayyukan rundunar sojin ƙasar na ba da kariya ga ɗaukacin al'umma baki ɗaya.
The numerical strength of the Nigerian Army.
Ya kamata mu lura da cewa yawan sojoji bai wadatar ba domin rufe ko'ina zuwa yanzu. An riga an horar da runduna biyu na masu gadin daji. Don haka, ɗaya daga cikin mafita da za mu aiwatar nan da nan ita ce tura waɗannan masu gadin daji zuwa wurare da suka fi zama cikin haɗari domin su kare dazuka da al'ummomi.
Da yake magana a muhallin, ɗan majalisar da ke wakiltar tsakiyar jihar Borno, Barista Kaka Shehu Lawan, ya yi Allah wadai da afkuwar wannan mummunan al'amari, inda ya ayyana hakan a matsayin ta'addanci, ya kuma yi alkawarin tallafawa ga gwamnatin jihar ta hanyar shigar da batun ga majalisar dokoki domin yin wani abu da zai yi sanadiyyar dawowar zaman lafiya a jihar baki ɗaya.
It is one singular honor and privilege to commission this Eye Hospital here in Monguno to the benefit of mankind. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Hakanan a cikin watan Satumban ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya ziyarci garin Monguno domin ƙaddamar da asibitin haƙori da na ido tare da kwalejin ilimin jinya da ungozomanci a garin na Monguno, arewacin jihar Borno. Wannan hidima ta kafa asibitocin guda biyun tare da kuma samar da kwalejin ilimin jinyan dai bisa ƙoƙarin da ragamar gwamnatin ke yi ne wajen nuna fifiko ga kulawa da lafiyar al'umma a arewacin jihar Borno, ta yadda zai zama ba sai sun shigo birnin Maiduguri kafin su samu kulawa ga lafiyarsu ba, wanda a halin yanzu nesa ta zo kusa gare su. Da yake kaddamar da asibitocin, Gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa wannan kwalejin dai domin cike gurbin rarar samun damar kulawa da fannin kiwon lafiya ne, inda ya bayyana cewa ba wai kawai gina kwalejin ba ne abin nufi, sai dai irin amfanarwar da za ta yi wa al'umma da kuma ci gaban da za a samu ta yadda al'umma za su samu ingantacciyar lafiya. Sannan ne kuma Gwamna Babagana Umara Zulum ya yi umarni da a yi wa marasa lafiyar ido kimanin guda 5,000 aiki kyauta, waɗanda suka kasance marasu ƙarfi a yankin na arewacin jihar ta Borno.
Very soon, we shall flag off the construction.
Ba da daɗewa ba za mu fara ginin asibitin ƙwararru na musamman, asibitin gwamnatin Monguno. Wannan aiki zai ci wa gwamnatin jihar kusan naira biliyan 3, gini kawai ba tare da kayan aiki ba. Aikin zai fara nan ba da jimawa ba a garin Monguno, kuma za a tanada shi da ingantattun kayan zamani irin su MRI, CT scan da sauransu, waɗanda ake da su a babban birni, domin ƙauyuka 10 na arewacin Borno ba sai sun yi tafiya zuwa Maiduguri don samun magani ba, insha Allah.
So that the 10 local government areas of northern Borno need not to go to Maiduguri for their medical treatment, inshallah.
A yayin da suke jawabi, kwamishinan harkokin kiwon lafiya Farfesa Baba Malam Gana da kwamishinan harkokin ƙananan hukumomi Sukun Mai Mele sun yaba wa Gwamna Babagana Umara Zulum bisa ba da muhimmanci ga harkokin kiwon lafiya. A yayin da yake arewacin jihar ta Borno, Gwamna Babagana Umara Zulum ya kaddamar da babbar kwalejin Islamiyya a Baga da ke karamar hukumar Kukawa, wanda musamman aka tsara ta domin ba wa almajirai dama ta biyu a fannin ilimi. A yayin da yake jawabi a bikin buɗe makarantar, Farfesa Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa hakan dai na ci gaba da faruwa ne bisa manufofin ragamar gwamnatin shi a fannin ƙarfafa matasa domin kawo ƙarshen zaman kashe wando a faɗin jihar Borno da kuma yaƙi da jahilci, wanda shi ne ke haifar da rashin zaman lafiya.
I'm so happy to know that
Na yi matuƙar farin ciki ganin yadda ɗalibai suka fito da yawa domin tarbar mu. Za mu yi duk mai yiwuwa domin a ci gaba da riƙe su har su kammala karatunsu. Don haka, ina son gabatar da shirin ciyar da ɗalibai abinci sau ɗaya a rana.
We shall introduce one meal per day, which is very important.
Da yake jawabin maraba da baƙi, kwamishinan harkokin ilimi na jihar Borno, Lawan Abba Wakilbe, ya bayyana cewa gwamnatin jihar ta samar da inifom ɗin makaranta da takalma da takardun makaranta da littattafan karatu kyauta da sauran kayayyakin da harkokin koyo da koyarwa ke da buƙata domin ba wa ɗalibai wata dama da za ta sanya su karatu cikin farin ciki.
Da yake garin Baga, Gwamna Farfesa Babagana Umara Zulum ya duba aikin nan da ke kan gudana, aikin cire ciyayin da ke kan tafkin Chadi, wanda ya yi sanadiyyar dakushewar hanyar da ta hana zirga-zirga tsakanin Jamhuriyar Chadi da Najeriya akan wannan tafki. Aikin dai ya mai da hankali ne kan tsaftace hanyar ta yadda za a cire ciyayin, wanda zai yi sanadiyyar samar da aiki sama da miliyan 1, sannan kuma zai sauƙaƙe zirga-zirga tsakanin Najeriya da Jamhuriyar Chadi. Hidimar da in aka kammala za ta yi sanadiyyar samun aiki kimanin miliyan 1, ayyukan da suka haɗa da na noma da kuma noman kifi da kamun shi da kiwon shi da dai sauransu.
The clearance of waterways.
Wannan ɗaya ne daga cikin muhimman ayyuka da za su haɓaka harkokin zamantakewa da tattalin arzikin mutane tare da ƙara musu damar samun kuɗi. Saboda haka, matsin kayayyaki da hidimomi zai ƙaru. Ina ganin wannan zai zama sauyi na gaske.
Bisa yabawa da jinjina ga ƙoƙarin na Gwamna Farfesa Babagana Umara Zulum, mazauna garin Baga suka gabatar da kyautar kayayyakin amfanin gona ga Gwamna Babagana Umara Zulum, wato ɗanyen kayayyaki da suka haɗa da kankana, albasa da busasshen kifi. Sannan kuma suka yi godiya tare da yabawa ta musamman bisa mai da garin na Baga da kuma tallafi da yake ci gaba da ba su tare da kariya ga rayuka da dukiyoyinsu. Da yake magana a madadin ɗaukacin al'ummar Baga, Abba Aji ya bayyana cewa ita dai wannan kyauta da suka gabatar ga Gwamna Babagana Umara Zulum sun yi ta ne domin godiya ta musamman bisa sake buɗe garin Baga da ya yi a shekarar 2020, sannan kuma ya ɗauki nauyin maida su domin ci gaba da gudanar da rayuwa cikin aminci. Yayin da shi ma Gwamna Babagana Umara Zulum ya gode wa al'ummar Baga ya kuma yaba musu bisa irin nasu ƙoƙari da aiki tuƙuru domin tafiyar da rayuwa cikin tsari. Sannan ya ce mai da 'yan gudun hijiran da kuma ƙoƙari wajen ganin zaman lafiya ya wanzu sai inda ƙarfinsa ya ƙare.
A batun raya ƙananan hukumomi.
Gwamnan Borno Zulum bai ga zama ba.
Da birnin da ƙauye na jihar Borno su bunƙasa ba zai.
Hakanan a cikin watan Satumbar ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya ziyarci garin Gwoza domin ƙaddamar da wasu ayyuka da suka haɗa da kwalejin ilimin jinya da ingozomanci, kana ginannin curin gidaje 20 masu ɗauke da ɗakuna bibbiyu na malamai, wato teachers quarters. Kazalika curin shaguna guda 200, sannan ya zuba tubalin ginin masallacin Juma'a, duk dai a cikin garin na Gwoza. Ita dai kwalejin ilimin jinya ta Gwoza an maƙare ta da kayayyakin aiki da hidimar koyon ke da buƙata, wanda har ma akwai danƙararren ɗakin gwaje-gwaje na magunguna, wato laboratory hall, da kuma tafkeken ɗakin karatu na ɗalibai, wato library, da dai ajujuwa da sauransu. Cewa babu shakka wannan kwalejin za ta zamo sanadiyyar kawar da matsalolin isuwa ga fannin kiwon lafiya.
We have gathered too many times to mourn.
A yau mun taru domin sauya labarin. Mun sha taruwa domin jimrewa bala'o'i da tuna asarar da muka yi, amma a yau mun taru saboda dalili daban. Mun taru domin saka hannun jari a rayuwa. Tsawon shekaru mun gano babbar matsala a tsarin kiwon lafiyarmu, ƙarancin ƙwararrun ma'aikata da ya hana mu ci gaba. Mun dogara da shigo da ƙwararru daga wasu wurare wanda ba shi da ɗorewa kuma ba shi da mutunci. Wannan tsarin yana barin mu cikin haɗari a koyaushe. Amma a yau mun tashi daga gane matsalar zuwa warware ta. Mun tashi daga gano cuta zuwa samar da magani na dindindin.
We move from identifying the problem to implementing a permanent cure.
Yayin da kwamishinan harkokin kiwon lafiya Farfesa Baba Malam Gana ya matuƙar yabawa ga Gwamna Babagana Umara Zulum bisa ƙarfin hangen nesa irin nashi da ya samar da kwalejin a garin Gwoza da Monguno. Da yake fadar Mai Martaba Sarkin Gwoza Muhammad Idrisa Timta, Farfesa Babagana Umara Zulum ya amince da ɗaukar ƙarin ma'aikatan jinya, wato nurses, guda 50 ga babban asibiti na garin Gwoza. Gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa hakan domin samar da wadatattun ma'aikata ne wanda zai kasance a matsayin shaida ga ɗaliban kwalejin ilimin jinyan.
To, alkawarin ka cika, har wanda baka yi alkawarin ba ma ka kara. Baka taɓa zuwa kasan Gwoza ba tare da wani abu sabo ba. Ka riga ka yi mana.
People do well, you should encourage them. So
Hakanan a cikin watan Satumbar ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya nemi ƙawancen bunƙasa hidimar al'umma ga gwamnatin tarayya da zauren majalisa.
Da kuma abokan ƙawancen samar da ci gaba domin yin wani gyara na daban a harkokin shari'a tun daga tushe. Gwamna Babagana Umara Zulum da yake jawabi a fannin sake yi wa shari'a aiki na shekara 2025, wanda aka yi masa take da ƙarfafan fannin shari'a kai tsaye wajen yin amfani da ƙirƙira da kuma fasahohi na zamani. Taron da ya gudana a babban ɗakin taro na ƙasa da ƙasa da ke cikin sakatariyar Musa Usman a birnin Maiduguri. Gwamna Babagana Umara Zulum ya jaddada buƙatuwar samar da fasahar da za ta sauƙaƙe harkokin shari'a cikin ƙanƙanin lokaci tare da tabbatar da adalci a bayyane, inda ya ƙara da cewa tuni dai jihar Borno ta ɗauki wannan salo na tafiyar da fannin a zamanance domin cike gurbin rarar shari'a. Gwamna Babagana Umara Zulum ya jaddada buƙatuwar haɗin kan hukumomi masu ruwa da tsaki domin yin gyaran wanda ke da manufar yaƙi da ta'addanci, cin hanci da rashawa da kuma rikicin filaye a wuraren zuba jari, ganin cewa al'umma ta samu kyakkyawar makoma.
A jihar Borno, muna ganin yadda kayan aikin zamani suka inganta bibiyar shari'o'i, suka ba da damar zaman kotu ta yanar gizo, wanda ya inganta a rage cunkoson gidajen yari da samar da damar samun agajin shari'a, musamman a wuraren da ke da wuya a isa. Na roƙi dukanmu a nan, 'yan siyasa, alƙalai, masu gudanarwa da sauran masu ruwa da tsaki, mu ɗauki haɗin kai ba a matsayin al'ada kawai ba, amma a matsayin alhakin ɗabi'a. Mutanenmu sun cancanci tsarin da yake aiki, ba wanda ke cike da jinkiri, kuskure ko rashin tsari ba.
Da yake jawabi, ministan shari'a SAN Mr. Lateef Fagbemi ya yaba wa Gwamna Babagana Umara Zulum bisa la'akari da irin wannan al'amari na kawo gyara a fannin shari'a, tare da bayyana cewa jihar Borno za ta zama misali ta yadda Gwamna Babagana Umara Zulum ya nuna hakan, kuma inda ya mai da hankali domin kawo gyara a cikin tafiya. A cewar ministan shari'a, Gwamna Babagana Umara Zulum, nagartaccen shugabancinsa tare da wasu dabaru za su iya kawo kyakkyawan sauyi a cikin al'umma. Hakan nan a cikin watan Satumbar ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya ziyarci jihar Kaduna, inda aka zaɓe shi a matsayin ya jagoranci zartar da kwamitin gyara katafaren kamfanin nan na NNDC. Gwamna Babagana Umara Zulum ya gode wa zauren gwamnonin Arewa bisa sake tsarin na kamfanin NEDC, wato New Nigeria Development Company, to domin haɓaka tattalin arzikin yankin arewacin Najeriya. Gwamna Babagana Umara Zulum ya jagoranci kwamitin da suka gana da shugabannin kamfanin tare da ba da tabbacin cewa zai ba wa mara kunya wajen sauke nauyin da ya rataya a wuyar shi. Kana Farfesa Babagana Umara Zulum ya jaddada cewa kamfanin na NNDC ya kasance wani abu mai ƙarfi da ya haɗa jihohin arewacin Najeriya 19 a fannin tattalin arziki, wanda aka gina shi a garin Kaduna. Hakanan Gwamna Babagana Umara Zulum ya yi alkawarin cewa kwamitin ba wai kaɗai za ta yi aiki ba ne don shawo kan matsalolin kamfanin, za ma ta shawo kan matsalolin da ma'aikata ke fuskanta babba da ƙarami, tare da inganta rayuwarsu da kuma jin daɗinsu, sannan kuma za a tafi da ma'aikatan cikin gyararrakin. Ganawar dai ta samu halartar mataimakin gwamnan Zamfara Mali Malam Mumini, da ma na Kwara Kayode Alabi, da na Filato Josephine Bayo, sakataren gwamnatin jihar Adamawa, shugaban riƙon ƙwaryar ma'aikata ga Gwamna Babagana Umara Zulum Mustapha Malumbe da dai sauransu. Hakanan a cikin watan Satumban ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya haɗa zama da masu ruwa da tsaki a fannin kiwon lafiya, waɗanda suka haɗa da shugabannin gargajiya da na addini, domin ƙarfafa sha'anin harkokin rigakafi na yau da kullum. Da yake zartawa da masu ruwa da tsakin a yayin haɗuwar, Gwamna Babagana Umara Zulum ya yi umarni ga shugabannin ƙananan hukumomi 27 na faɗin jihar da su shiga hidimar wayar da kai ga al'umma game da sha'anin rigakafi ya fi magani.
I want to assure you that government of Borno State under my distinguished leadership will continue to partner.
Na umarci dukkan shugabannin ƙananan hukumomi su ƙara kaimi a kamfen ɗin rigakafi na yau da kullum, na tsakanin lokuta da sauran kamfen-kamfen. Dole ne a gudanar da su a dukkan faɗin jihar. Ina so in jaddada cewa halartar tarurrukan duba yamma wajibi ne ga dukkan shugabannin ƙananan hukumomi.
By the Primary Healthcare Development Agency, both at the state as well as at the local government councils.
Sannan Gwamna Babagana Umara Zulum ya sake jaddada batun tsayuwar ragamar gwamnatin shi a fannin kiwon lafiya. Gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa gwamnatin shi ta ɗauki nauyin karatun kimanin mutum 400,000 'yan asalin jihar domin su karanta ilimin jinya da ungozomanci, wanda hakan babu shakka zai haifar da ɗa mai ido a fannin kiwon lafiya.
Tun farko dai babban sakataren hukumar kiwon lafiya a matakin farko, wato Farfesa Muhammad Arab Alhaji, ya zartar da Gwamna Babagana Umara Zulum muhimmancin yin rigakafi ya fi magani ga al'umma, musamman ga al'ummar da ta ga tsananin rayuwa, kuma jaddada muhimmancin bunƙasa tsaro. Ganawar ta samu halartar mataimakin gwamnan jihar Umar Usman Kadafur, Mai Martaba Shehun Borno Alhaji Abubakar Ibn Umar Garbai Elkanemi, Shehun Dikwa, da Shehun Bama, Sarkin Biu da Sarkin Askira da Sarkin Uba da Sarkin Gwoza, Sarkin Shani, sakataren gwamnatin jihar da kwamishinoni da ma abokan ƙawance na ci gaba.
Raya ƙananan hukumomi.
Gwamnan Borno Zulum bai ga zama ba.
Farfesa Babagana Umara Zulum ya ƙarƙare ayyukan shi na watan Satumba ne da ba da agaji ga al'ummar Dikwa wanda tsuntsaye da ƙwari suka ɓata amfanin gonakinsu. Kimanin magidanta 18,000 suka samu rabauta da kayayyakin abinci, yayin da iyaye mata 35,000 kowace ɗaya ta samu turmin atamfa da farin kuɗi naira 10,000, yawan kuɗin da ya kai kimanin naira miliyan 350.
We are here in Dikwa to provide immediate palliatives to the people of this community because
A safiyar yau, mun zo Dikwa domin tallafawa masu fama da fari da ya shafi gonakinsu a bara. Hare-haren kwari da tsuntsayen quelea sun lalata gonakinsu, wanda ya jawo manoma sun rasa babban kaso na amfanin gona.
And so people have lost a quantum of their farm output.
Garin Dikwa dai na da nisar kilomita 100 ne daga birnin Maiduguri, wanda babu shakka gari ne da aka san shi da hidindimun noma.
Kuma ya ce a sarakuna da ke local government ba sabar ta su zo su yi zama ba.